Ruɗin Duniya, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ruɗin Duniya, littafi na biyu. A littafin da ya gabata, littafi na ɗaya, mun dakata ne daidai inda har zai soma mata magana kuma sai wani saurayi ya iso wajen yana kiran sunan shi tare da bashi hannu suka gaisa. Sai ya zauna akan benci, shi ma yana kallon Arab tare da cewa, "Kin fi ƙarfin yaro, ya ne?" A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. "Daidai, Sa'id," ta amsa mishi ba tare da ma da ta kalle shi ba, tana ci gaba da saka awaranta a cikin mai. Shi kuma ya ce, "But yau baki fara suya da wuri ba. I think zan zo ma in ga wuri ya cika sai na iske babu kowa, yanzu ma kika fara ai." Ya tsini fuska ta yi tare da cewa, "Wallahi kuwa, I did not start earlier." "Ok, tun da dai na zo da wuri yau dai kan na taki sa'a, za a ajiye min na 300, ina dawowa. Don Allah yanzu ba da jima ba zan ba jima zan yi ba. Don Allah karan dawon ga an cika wurin sai na bi layi, kin ji? Baka da matsala, kawo kuɗin sai in ajiye maka." Sai ɗin ya miƙe sai ya narke fuska yana kallon ta tare da cewa, "Haba Arab, sai ka ce baki san ni ba. Zan baki mana, kar ki damu, za ki zuba min ai." Tabe baki ta yi, sai a lokacin ma ita ma ta ɗago manyan idanuwanta tare da zuba mishi su ta ce, "Ka san halina, a bani kuɗi, a kuɗi bana da mutunci, ka san wannan ba sai na ƙara ma bayani ba. Allah ba zan aje maka ba idan ma har ba za ka bani kuɗi ba. Ni na ma daina wannan gangancin. Ibrahim, ka sanya baki mana, wai kamar ma bata san ni ba. Yawa ne wannan wallahi. Kin san halina, ni ma na san naki, ba zan miki wasa da kuɗinki ba. Dan Allah ki ajiye min, yanzu babu kuɗin ne a hannuna, ina zuwa. Idan kuma na ce sai na dawo zan siya, zan zo ne in tarar ma layi yayi yawa, ƙarshe ma in rasa, kuma so nake ma in wuce da wuri saboda akwai wanda zan je. Dan Allah dan Annabi, kin ji? Karki min haka, kin ji?" Tsaki ta ja da faɗin, "Zancen kake so, bana da lokacin ka wallahi." Ta mayar da hankalinta akan abin da take yi, bata ma sake bi ta kanshi ba. Yayin da shi kuma yana ta roƙonta tare da cewa Ibrahim ɗin ya sa baki, ya saka masa baki ta aje mishi, dan Allah, wallahi wallahi zai bata kuɗin. Kai ma dai da tuni ma ka je ma duk inda zaka je din ma ka dawo. Ka san halin Besi, tunda dai ta ce ba za ta ajiye ba to ba za ta ajiye ba ne. Ka je ka dawo, ni zan ajiye maka. Ok, shikenan, sai na dawo. Yayi maganar yana juyawa zai tafi tare da sanya hannu a aljihu yana zaro wayansa. Sai da ya tafi Arab ɗin ta ce, "Bar ɗan iska, wallahi ba zan aje ba sai ya bani kuɗi. Dama an ce ban san ma, dama a ce ma ban san halinsa bane ba ma to." Dariya Ibrahim ya ce, "Ke ma baki da dama bai akan kuɗi wallahi." Turo baki tai tana tsikaro ɗan kwalinta gaba ta ce, "A to wake wasa da kuɗi? Ai ni duk inda aka ce kuɗi ko to ba na wasa da shi, akan kuɗi zan iya yin komai." "Gaskiya ne bestie," ya faɗa yana ƙyalƙyalewa da dariya. Sai kuma ma ya sauko ƙasa ya duka sai setin kunnenta yana raɗa mata, "Kamo na yi miki fa, wallahi wani babban alhaji na samo miki mai shegen maiƙo." Waro fararen idanuwanta ta yi ta cewa, "Kai kai, don Allah ba na son wasa fa mai sunan baban. Ba na son wasa fa mai sunan baba, ka san ni ba na son wasa, kai kuma ka saba yi mini." "A to wani wasa zan yi miki? Kin san ba mu saba haka ba, ko da ma za mu yi wasa ba irin wannan ba, wallahi da gaske nake miki, irin waɗanda kike so. Bari ma ki ga." Sai ya ciro wayan sai ya danna. Kana ya nuna mata hoton wani ƙaton mutum tulele wanda ma da ganinsa ma ka san ma ba ƙaramin mutum ba ne. Kuɗi ya zauna masa sosai, don ma a inda ya ɗauki hoton ma kana gani ka san waje ne na alfarma, sai wane da wane. Amsar wayan ta yi da sauri tana dubawa, sai shi kuma ya ci gaba da cewa a Abuja yake zaune, amma shi mutumin Bauchi ne, a can iyalansa suke. Ɗan hannu ne wallahi sosai, ni ma ɗan Sumal ne ya haɗa ni da shi, saboda ya san mutumin, ya ce wallahi ba ƙaramin kuɗi za mu samu a hannunsa ba idan ma har na tura ki wajen shi. Shi yasa ma da gaggawa ma na amsa tayin nasa, saboda ni kaina sai da na bincike before ma in zo wajen ki. Cije baki tai tana ɗauke idanuwanta akan hoton da take ta kafa masa. Ta mayar da kan Ibrahim tana cewa, "Ni ba wannan nake son ji ba. Ka tabbatar akwai samu a ciki sosai? Dan ka san halina, ba na son harkar karanta. Haba tawan. Kin san na fi kowa sanin halinki. Akwai mace Kin san na fi kowa sanin halinki, akan haka yasa na dace. Na nace miki. But kin ga dai mutane sun soma yawa a nan. Ki bari ma za mu ƙarasa zancen idan ma kin koma gida, ko kuma mu yi waya kawai. Baki ta washe cikin farin ciki da ya bayyana akan fuskarta.
Ta ce, "Ok, ba matsala kai kam. I will also prepare for that." Yawwa bestie, yawwa bestie. Da haka dai suka ci gaba da magana suna dariya, yayin da wurin sai cika da jama'a yake. Duk maza ne, manyan samari da magidanta, har ma da masu kuɗi 'yan hannu zuwa siyan awaran nata suke, don ma kawai dai su yi harƙalla da ita. Nan da nan sai awaran nata ya ƙare, ko kiran sallar magariba ma ba a kai ga yi ma. Shi yasa ma ta tattara kayanta ma ta ba wani almajiri ya yi mata gaba da su, sannan suka tako da Ibrahim zai raka ta gida. Wani saurayi ne a mota ya bi bayan su, ya tsayar da motan a kusa da su yana cewa, "'Yan mata, ya ji mana." Tsayawa suka yi yayin da suka zuba mishi idanuwa gaba ɗayan su kallo yanayin tsarin zubin motar nashi ma suka fara yi tare da hasashen ma yanayinsa, kuma ma ba tare da yunkurin ma amsa mishi ba. Sai ya sakar musu wani murmushi tare da cewa, "Abokina, dan ba muri mana, zan yi magana da kanwar taka." Shi ma murmushi Ibrahim ya tare da shafa kansa ya ce, "Okay, ba damuwa Alhaji." Sai ya kalli Arab ya ce, "Bestie, ni zan wuce gida, za mu yi waya kawai." "Okay, bye," ta furta cikin yanga tana ɗaga masa yatsu, kuma kun santa da yanga da kisisina. Bayan wucewansa ne sai saurayin ya buɗe mata ƙofar mazaunin banza ya ce ta shiga mana gimbiya. Sai da ta kalle shi ta tura baki cikin jan hankali ta ce, "A nawa?" Murmushi yayi ya ce, "Duk farashin da kika yanka min na amince, zan biya. But ban yi tunanin ma da sauƙi haka ba." Ta yi magana tana kafe shi da wani kallo da ke rikitar da su. Still dai murmushi yayi, "Ai ke ce kin fi ƙarfin haka, dole ma in yi haka. Ko dukiya ta kika ce in baki domin mallakar ki, ai da gudu zan aikata hakan." "Allah ko?" Ta yi magana tana zaro ido waje kaɗan ma mai nuni ma da mamakin maganarsa. Yayin da fuskar ke ɗauke da wani shu'umin murmushi wanda ba kowa yake iya gane ma'anarsa ba. "Da gaske? Allah da gaske, kin wuce haka a wurina. Ban na san tsokana ta ma kike yi ma, kin ma san ma da haka. Ba ni ne na farko faɗa miki ba. Ballantana ki tunanin cewa baki saba ji ba. No, you were the first to tell me. In your mouth. I began to hear. Kuma ma kaga dole ma in yi shakkar amincewa da kai at the same time. At same time. Bare ma yanzu ma da kidnappers ma suka yi yawa? Dole in kama kaina." Dariya yayi saboda yadda ta yi maganar cike da burgewa yake kallon ta ya ce, "Haba princess, ba zan ba babu zan ba zancen haka ai a gare ki. Anyway dai idan ma baki sani ba, ni na san ki, cause na daɗe ma ina bibiyan ki, kuma ma ina zuwa wurin nan sosai. But sai dai kan baki taba kula da ni ba ne, but idan ma ni kidnappers ne ai ba laifi ba ne. Akan ki zan iya sace ki idan ma hakan zai saka zuciyata ma ta samu natsuwa. Ko?" Ta yi magana tana sake ware mishi kyawawan fararen idanuwanta akan shi. "Eh, please ki shigo don Allah idan dai da hali. Wallahi na ƙosa in ji ki a cikin motata. Idan ma ba haka ba zuciyata za ta iya fashewa." Sai ɗaura hannuwansa a setin zuciyar nasa tare da ƙarisa zancen nashi da, "Saboda baki ji ma yadda take bugawa ba ne, don Allah saura ƙirs." Sai cije leɓe yana sake faɗin, "Wash Allah na." Dariya ta yi kaɗan cike da jan aji, sai ta yi wal da idanuwanta cike da yanga ta ce, "Afwan kyakkyawan saurayi, bari in shigo to." "Yawa ko kefa," ya faɗa yana washe baki. "Wallahi ba zan iya jure jan ajin nan naki ba, gwara ki taimaka min." Sai da ta shiga ta zauna before ma ta juya tana kallon sa da kyakkyawar murmushinta mai shegen shiga rai ta ce, "To kai haƙuri na ce, ai gani na shigo." "Yauwa ko kefa," ya faɗa yana washe baki. "Wallahi ba zan iya jure jan ajin nan naki ba, gwara ki taimaka min." Sai da ma ta shiga ta zauna before ma ta juya tana kallon sa da kyakkyawan murmushinta mai shiga rai ta ce, "To ka yi haƙuri na ce, ai gani na shigo. To amma zan nemi wata alfarma." "Why not?" Ta ce tana ɗage kafaɗa. Zan ɗan gyara parking saboda na kamar ma a hanya muke ko?" "Ok, ba damuwa." Sai wa motan ki ya ja zuwa gefe sannan ya faka tare da juyawa kacokam yana kallon ta cikin tsantsan sha'awa da nuna zalamansa, inda kyakkyawan murmushinsa ke gudana akan fuskarsa. Wai ita ma yadda ya yi haka ta yi. Ta zuba mishi narkakkun idanuwanta masu shegen kaifi da ratsa ɓargon mutum, wanda lokaci ɗaya suka sake zautar da ma'aboci kallonsu. Shiru suka yi, babu mai cewa uffan a tsakankaninsu, sai kallon kallo, inda suke sakar wa juna wani irin kallo mai tattare da saƙonnin zuciyoyinsu suna aika wa junansu a lokaci. Yayin da murmushin farin ciki ke kwance akan fuskar su cikin shauƙi, tamkar sun san juna da daɗewa a yanayin kallo da suke wa junansu. Tsawon mintuna 5 before ya ja wani irin dogon numfashi yana lumshe idanuwansa ya sake buɗewa a kanta. Sai ya buɗe baki cikin wani irin yanayi ya ce, "Gimbiyata?" Ɗan waro idanuwa ta cikin salo da guntun murmushi ta ce, "Har ma na zama taka?" "Eh mana, wace ce gimbiyar? Wace ce gimbiyata idan ma ba ke ba?"
Ai babu wata mace kyakkyawa a faɗin duniyan nan kamar ki. Baki san jimawa da na yi ma ina bibiyar rayuwarki ba. Zuciyata ta jima da makancewa a kanki. Ban yi ma tunanin zan iya kaiwa har wannan lokacin ban sanar da ke abin da ke raina ba. Sai dai kuma fa dan wata tangarɗa da aka samu wanda ma ya hana ni bayyanuwa a gabanki. Amma yanzu gani nan Allah ya kawo ni. Sai ya yi shiru yana sake zuba mata idanuwa kamar ma yadda ita ma take mishi wani irin kallo mai saka shi a wani irin yanayi da bai taɓa tsantsan samun kanshi a ciki ba. Na san za ki yi mamaki idan na ce miki na san komai game da ke. Arab, zuciyata ta makance a tun sanda idanuwa na suka soma tozali da kyakkyawan fuskar ki. Na kasa natsuwa tun sanda ma na ganki. Wallahi ban taɓa jin wata ɗiya mace ta shiga raina kamar ki ba. Na so in jure amma na kasa. Don Allah, na zo da ƙoƙon barata, ki taimake ni ki amshe ni a matsayin masoyiyarki na gaskiya. Ina ƙaunar ki. I love you, Aisha Humaira. I love you with all my heart. Lumshe idanuwanta ta yi sabida jin sunan da ya kira ta. Ba kowa yake kiranta da sunan ba sai mahaifinta. Shi kaɗai ne yake kiranta da sunan Arab sai Aisha Humaira. Bude kowa yana kiranta da sunan Arab sai Aisha Humaira. Bude idanuwa ta yi ta zuba mishi idanuwa tana kallonsa da shu'umin murmushi da a koda yaushe ke samun fuskarta, domin dai ta ƙware wurin iya sarrafa bakinta tana murmushi. Ba ta yi magana ba illa kallonsa da take yi tamkar za ta cinye shi, saboda babu wani ɗarɗar ko jin kunya a tare da ita. Hasali ma tsantsan gogewa irin nata ya riga ya bayyana. Shi kuma sai ya ce, "Kin yi shiru gimbiyata, baki ce komai ba, ko so kike zuciyata ta buga ne? Domin ina tsimayin amsar da zai fito daga gare ki." Wani guntun murmushi ta sauke before ta ce, Ina wani tunani ne a raina, that's the reason da ka jima na yi shiru. Amma baki yarda da ni ba ne? Wallahi ina ƙaunar ki, don Allah ki min magana ko ya ne in ji daɗi." Sai saka hannayensa biyu yana kamo nata da take ta faman shafa fuskarta da su. Kurawa junansu idanuwa suka yi na 'yan seconds before ya ce, "Ina son ki. Me kike so in yi miki da zaki yarda ina son ki?" Still murmushi ta yi tana cije baki tare da sake narke idanuwanta tana wani luwu da su tamkar za ta rufe su, sai kuma ta buɗe su. Cikin wani irin kallonta mai sake zautar da duk ma'abocin da ta yi masa tare da fitar da shi a wani yanayi lokaci ɗaya. Wanda hakan ne ya soma tasiri a jikinsa har ma bai san sanda ma ya sake damƙe hannayenta a cikin nashi ba, yana wani irin murza mata cike da wani irin feelings da ya taso mishi. Hakan ya sa ta yi murmushi kaɗan tana cewa, "Har yanzu baka sanar da ni kai wane ne ba, balle in so ƙulla alaƙa da kai." "Haba, idan har ma don wannan ne kar ma ki wani damu. Na sha'afa ne. Sunana Tarik, Tarik Muhammad Awal, ni mutumin Samaru ne. Ina zaune tare da iyayena da 'yan uwana, kuma abun farin cikin bani da mata." Ya ƙare magana yana yi mata murmushi. Yayin da ita kuma ta saki dariya kaɗan wanda ya bayyana haƙoranta, still dai idanuwanta a cikin nasa, sai kuma ta sake sakin murmushinta tana janye hannayenta a cikin nasa ta ce, "Me yasa zaka taɓa min? Me yasa zaka taɓa min jiki ba tare da mun yi farashi ba? I'm an expensive girl. Don't worry, I have the money to pay you until you say it is enough." "Really?" Ta yi magana tana ɗan waro idanuwa waje, wadda ya zame mata ɗabi'a kuma yake ƙara mata kyau ainihin. You just give me a chance. Leɓen ƙasan bakinta ta shiga cikin bakinta tana tsotsa cikin salo da jan hankali. Sai kuma ta cire tana ɗage kafaɗa tare da faɗin, "Fine. I answer you both hands." Dariya ya cikin farin ciki tare da cewa, "Gaskiya ke daban ce. Na ji na ƙara son ki matuƙa, but yanzu kin bani damar taɓa hannun naki ko?" Ya ƙare maganar yana kashe mata ido ɗaya da murmushi a fuskarsa. "Me kake ci na baka na zuba? Kar ka damu, har sai ka gaji da taɓawa." "Haba, idan ko haka ne ba zan taɓa gajiyawa da taɓa kyakkyawar halitta kamar ki ba. Baki san ma yadda kike da matsayi a cikin raina ba." Bakinta ta ɗan turo gaba before ma ta ja numfashi ta ce, "Okay, zan tafi. Kaga dare na yi. To, babu ko ɗan kiss ɗin haka za mu rabu?" Ƙura masa idanuwa ce tana kallon sa na ɗan wani daƙiƙu, sai ta sake wani shu'umin murmushin nata kafin ta ce, "Me kake yi wa sauri haka? Za ka samu abun da ya fi kiss ma, but not now." Langwaɓe kai yayi, yayi mata fuskar tausayi tare da cewa, "Please princess, no, zan tafi." Ta furta haka tana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Sai saurin kamo hannuwanta da cewa, "Haba gimbiya ta, kar ki tafi. I am sorry to. Na daina maganar." Hannuwanta ta zame tana kallon fuskarsa.
Sai mata wani murmushi ya ce, "To ki bani nambar ki." Ok kawai ta fita tare da karanto mishi nambobinta. Sai ya rubuta, sannan ya buɗe loka mota ya ciro kuɗi ₦20,000 ya miƙa mata. Ta sanya hannuwa kuwa ta amsa, ko jan aji ma bata yi ba. Sai ga kyakkyawan murmushinta ya bayyana akan fuskarta yayin da take bin sa da wani kallo mai ban sha'awa, ta ce, "Thanks, bye bye ɗaya." Sannan ya ɗaga mata hannuwa yana mata murmushi har ma ta fice. Sai da ya ga tafiyar ta before ma ya ja mota ya bar wajen cike da farin ciki a zuciyarsa. A bakin ƙofar gidansu ta ci karo da mahaifinsu wanda yake zaune tun dawowar shi masallacin sallan isha'i, ya shimfiɗa tabarma yana shan iska. Ganin ta ne yasa ya kira sunanta yana cewa, "Aisha, Aisha Umaira, daga ina?" Ya mutsa fuska ce tana dan so sakanta tace, "Baba, daga wurin saurayina." Shiru ya yana kallanta dan ya san halinta, ba kunya ne da ita ba, ba ta da ɓoye ɓoye, abin da ke ranta shi take faɗa. Ganin za ta wuce ciki sai ya ce mata, "Dawo, ban sallame ki ba." Dawowa ce tana faman tura baki tare da kunkunai. "Yanzu Aisha Humaira, abin da kika ɗaukar wa kanki kenan? Ban hana ku yawon dare ba, ku kai har war haka ba ku dawo gida ba, ba na hana ba?" "To baba, ai na ce maka wajen saurayina na je, ba fa yawo na je fa, ina nan fa bakin layi." "Shikenan, Allah ya shirya. Idan kin shiga ki kawo min abinci na in ci a nan." Wucewa ta yi ba tare da ta amsa mishi ta shiga gidan ba. Yayin da shi kuma ya girgiza kansa a ransa yana takaicin wannan rayuwa na yaran shi. Ya rasa yanda zai yi gyara su, ko ya yi ma a banza tunda dai uwarsu tana warwarewa. Duk halinsu ɗaya gaba ɗaya, babu mai kallonsa da wani kima. Su riga da sun taso ba sa shakkar shi bare ma tsoron shi, tamkar shi ba mahaifinsu ba saboda yadda suka ɗauke shi, ko in ce ma yanda uwarsu ta yi musu tarbiyya a kan shi. Firdausi ce kawai da ta fita zakka a cikinsu, kuma duk hakan yana faruwa ne kasancewarsa mai tsananin haƙuri kuma mara faɗa. Yana da sauƙin kai, ko kaɗan bai iya faɗa ba bare ma ya ce zai ɗauki mataki a kansu. Yana ƙaunar yaran shi, shi yasa a kullum fatan shirya yake musu. Duk da abun yana matuƙar damun shi, domin dai yanzu babu inda gidan shi bai zagaya ba a faɗin eriyan nan. Kowa ya san yaran shi ba sa da tarbiyya, wasu ma don rashin sa ido har taron shi suke yi a hanya suna mishi zancen yaran shi ba sa da tarbiyya saboda ba sa da ta ido. Yakan yi kuka wani lokacin saboda baya son yadda ake yi kuma bai san ma yadda za a yi masa ba. Baya son yadda ake masa kuma bai san yadda zai yi ba. Ya yi nasihan duk wani abu da ya kamata uba ya yi, ya yi musu, amma uwar tasu ta ɗaure musu gindi. Bai da wani fawa a gidansa bare ma yanda ma ta mallake shi sai abun da ta ce. Shi yasa ma bai da katabus a gidan. Ko ya so ɗaukar matakin mummuna baya iyawa, sai dai kan ya zira musu idanuwa yana yi musu addu'ar shiriya. Ya san wata rana Allah zai dubi maraicinsa ya shirya mishi su, fatansa kenan a rayuwa. Numfashi kawai da ya ja yana ci gaba da jan carbinsa da ke a hannunsa. Arab kuwa tana shiga gida ko sallama ma bata yi ba yayin shiga gida. Yayin da su inna suna zaune ne a tsakiyar gida a gindin bishiyar mangoro da ke dirke a tsakiyar gida suna shan iska. Kasancewar garin akwai zafi sosai, daga ita har su Ummu suke zaune suna cin abinci a cikin faranti ɗaya. Tun da haka suke yi a koyaushe. Inna Harira mace ce mai tsananin ƙaunar yaranta, akwai sabo mai ƙarfi a tsakankaninsu. Ta ɗauke su tamkar ƙawayenta ne a rayuwa, babu abun da take ɓoye musu nata, haka su ma. Suna rayuwarsu ne cikin ƙaunar juna da tsantsar shaƙuwa tsakankaninsu. Tun farko haka ta sabar musu cin abinci tare da kwano ɗaya. Sai dai idan ma ɗaya ba ta nan ne ko ta yi dogon zango shine za su ci babu ita, amma matuƙar suna tare kwanonsu guda, ko kuma ma su jira ta idan ta dawo su ci tare. Amma duk rintsi dole sai ka ga cikinsu wasu sun ci tare. Shi yasa shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakankaninsu. Su kansu yaran suna ƙaunar junansu matuƙa, kuma ba su yarda wasu su shiga rayuwarsu ba. Kaf ɗinsu babu mai ƙawa sai junansu. Su ne ƙawayen juna, su ne suke kashewa tare su binne tare. Shi yasa duk inda babu tarbiyya a tare da su, amma suna rayuwar farin ciki a gidansu. Ba su damu da surutan mutane akan rayuwarsu ba, ba su damu da maganganu da ƙanana ƙananan gutsuri tsome ba, babu ruwansu da wannan. A ganin su rayuwarsu ne, babu wanda ya isa ya hana su tafiya da ita yadda suke da buƙata, saboda gidansu ne kuma rayuwarsu ne kuma su suke rayuwa, babu wani mutum da ya isa ya ce ga yadda za su yi rayuwarsu, saboda kowa da tasa rayuwar. Duk wanda ya ce zai taka su sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Kaf ɗinsu ba sa da haƙuri, suna rayuwarsu ne tamkar 'yan tasha, musamman Arab wacce duk ta fi su shaiɗanta. Ita fa abun kunya gaba ta bashi ba baya ba, ba ta shakkan kowa, sannan babu wanda zai mata a duniyan nan bata mayar mishi ba. Komin tsufan shi komin girman shi, wannan sun sha a nonon uwarsu ne, domin idan ma wani ya taɓa wa Inna Harira yara, Abu mai sauƙi ne ta bi mutum har gida ta ci mishi mutunci ta uwa da uba. Kowa ya santa a kaf unguwansu har ma da maƙota. Ba a taɓa su a ƙyale. An sha yin dambe da inna akan yaranta. Ba ta da mutunci ko kaɗan akan ka taɓa mata yara. Musamman ma za ta saka wandon dambe ta bi har gida ku caku. Shi yasa yanzu ma da yaran nata suka girma, wani lokaci ma tare ma suke zuwa a yi ta dambe ana faɗa a unguwa. In dai aka tayar da husuma a unguwan nan, to kowa ya san 'yan gidan Malam Iro mai kifi ne. Su ne ba sa barin unguwar ta zauna lafiya. An sha kai su police station akan husuma. Su yanzu sun saba da kowace irin fitina, ba sa tsoron kowane shege, bare yanda kaf ɗinsu yaran suna da samari a station ɗin. Ana kai su za a sako su. Wani lokacin ma 'yan sandan ma ba sa jirgawa ko nan da can da su ba a tafiya. A wajen za su kashe maganar, shi yasa ma 'yan unguwan suke musu kirari da gidan fitina. Wannan kaɗan kenan daga rayuwar gidan Malam Iro mai kifi. Kai tsaye wajen su ta nufa tana cewa, "Inna, wai baba ya ce a aika mishi da abincinsa yana a waje." Tashin hankali. Ke da aka ce ki amso abinci shine kika ce wai baba ya ce a aika masa da abinci yana waje. To kamar yadda kuka sani dai, na ce muku wannan labari yana da abubuwan da ya kamata ku ɗauka domin duba rayuwarku, ku auna da wannan labari da kuma rayuwarku na cikin gidanku. Shin menene kuke ba daidai ba wanda ya kamata ku gyara? Za ku dai ji yadda labarin zai kasance in har kuna ci gaba da bibiya. To kamar yadda na sanar da ku cewa Ruɗin Duniya sunan labarin kenan, wanda ni a nan wurin zan dakata. Sadiq Namiji Wani sunana, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko.